Fara maki?
Hawa na sun kai.
A mutum guda ko mutum nawa?
La mutum guda, suna da yawa. Ban dai san ko da hawa na ba.
To cewa sun kai za su aure ki ko kuma me sun ka ce maki?
Komi ba su ce min ba.
Ba mutum guda ke yin lalata da ke ba kenan. To kullum suka yi ko kuma dai ƙila akai-akai suka yi?
Sai da mun ka daɗe can sannan sun ka fara yi, amma ba kullum suka yi ba.
Kin ce cikin waɗanda sun ka kama akwai mata ciki. To su fa matan su ma waɗanda sun ka kama?
Su wasu suna da abin su an anso su. Wasu ko ba wuri guda an ka ajiye mu da su ba.
Kenan baki san suna yi da kowa ba?
Ni dai ban san suna yi da kowa ba, sun dai ina cikin mutane sai da an kwanaki sannan sun kai san da cikinsu.
Ɗaki ɗaya can gidan can inda suka kwana sun haka ki. Cikin su babu mata?
Cikinsu akwai mata amma na tare da su.
Su ma matansu ne? Akwai yawanci idan 'yan bindiga sun kai garkuwa da mutum, za ki ga cewa manyansu suna hana a yi lalata da mata. Ke a dabar da kun ka tahi ba ku yi, ba ki fuskanci babu wanda ka hana in za su yi lalata da ke ya?
Gaskiya dai wasu sun ka su da sai sun taho 'yan tsito na. Kuma wasu ba nan wasu ka kwana ba. Wasu ɗaya na haka 'yan matasa matasa ka kwana nan, su kuma 'yan gadon manya ba su kwana nan.
Kenan su manyan ba su kai lalata da ke ba. Ya. An ce yanzu akwai wani abu da gare ki, mene ne?
Ciki.
Wata nawa?
Inda da mun ka taho gobe Juma'a satin mu 4 da mun ka zo asibiti an kai 6.
A masu kallon mu, labarin wannan matashiya labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan matashiya yanzu haka dai a kimanin shekarunta a 17 a duniya, wadda marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta ma taɓa sanin su ba a duniya. Kwatsam a wata rana ta haɗu da ibtila'in 'yan bindiga wanda muke fama da shi a jihar Zamfara, sun kai garkuwa da ita a ƙauyen Gidan Jaja da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a jihar Zamfara, wanda bayan sun yi garkuwa da ita sun tafi da ita a dabar su bayan sun rasa wanda zai biya kuɗin fansa domin a sako ta, sun ka ci gaba da lalata da ita kusan shekara guda, wanda ganin cewa baya da za a yi a baya za su da ita, daga ƙarshe dai sun ka sako ta. Bayan sun sako ta, labari marar daɗi shine sun mata ciki, wanda yanzu haka cikin ya kai a wata 5 zuwa ko in ce ya kai wata 6 ma, ya shiga cikin na bakwai. Matsalar shine yanzu haka waɗannan kayan da ke jikinta su kaɗai a gare ta duniya, ba ta da kowa, ita ɗai ce a rayuwa. Asali wata baiwar Allah ce gwaggwanta ita ta je can Zurmi ɗin ta ga halin da take ciki, ta ma gano cewa tana da ciki domin saboda rashin kula. Ta zo da ita a nan garin Gusau, su kansu a nan gidan da suke gida ne na 'yan gudun hijira wanda an ka ara masu su ɗan zauna a ɗaki wanda ko ƙofa bai da balantana taga. Wannan yarinya da nan zuwa wata 1 da wani abu dole haihuwa za ta yi. To idan ta haihu, ya za a kula da ɗan ɗan? Ita kanta ma dai yanzu nan ne kalar kaya guda a gare ta, kuma ko su sun yage kayan, wanda daga wannan zanen sai wannan riga su kurum a gare ta. Za ku ji tattauna da mun kai da tattauna mai matuƙar ban tausayi. Mun sani cewa muna aza muku bidiyon al'umma da dama da suke cikin wani yanayi, kukan taimake su. To wannan yarinya tana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane.
Sai dai ita labarinta ya sha bamban da wanda muke bayar. Wannan ba taro da sisi muke nema a wajen mutane ba, a'a. Duk wanda ke da halin taimaka mata, ko da da kayan da za ta sa ne ko kuma da wani abu da zai taimaki rayuwarta ta inganta a ko kuma ƙila abinci, domin yanzu haka zaman da aka yi inda ma wadda take zanne wurinta abincin da za su ci ma babu shi. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki wannan yarinya. Tana nan zaune ne a cikin garin Gusau a wata unguwa da ake kira unguwar Gwaza. Zai iya zuwa kai tsaye ya ganta, ya ga halin da take ciki, musamman ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma masu halin taimaka ma al'umma, ya ganta su ga irin taimakon da suke iya yi mata. Ba ta da uwa, ba uba, ba 'yan uwa masu ƙarfi, kuma ga yanayin ta samu rayuwarta. Asali ma abin kamar da mun tattauna ta, ta bayyana cewa takan ji ma kamar ta mutu da huta. To wannan baiwar Allah idan bata samu taimako daga gare mu ba, to ba a fata takan iya ma ɗaukar wani mataki wanda ya saɓa ma addini, ga ƙuriciya ga kuma rashin sanin a yadda za a yi. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin zai taimaki wannan baiwar Allah ta abubuwan da muka faɗa can ba, ko da ta hanyar ƙila counseling ɗinta ne, ko kuma ƙila ta hanyar taimaka mana rayuwarta, wai Allah ta ɓangaren karatu ko in ce ilimi, ko kuma ta ɓangaren abin da ya shahi dan abin da mata ce ma tana da wanda ta kaso ya kasanta zai aure ta, amma bai san halin da ke ciki ba, kuma duk ya sani da wahala ya aure ta, bai ma dai auren ta. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana son ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah ko kuma yana so ya taimake ta, zai iya kira wannan lamba kamar haka: 08069807496. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita a wannan kango da suke rayuwa a cikin shi. Me a cikakken sunanki?
Amina.
Shekarunki nawa?
In ta ukuta ta 17.
Ke asalin ina ce?
Asalin gidan Jaja.
A Zurmi ta jihar Zamfara ko? A ina mahaifanki suke?
Guda ko guda banda.
Duk sun rasu. Hannun wa kike yanzu?
Ni tsohuwa ga nake ta tahiya ta wata na riƙona.
Yanzu aka riƙonki?
Mata ƙanin ubana.
To yanzu da nan me kawo ki nan garin Gusau?
Waƙa ta zo can garin mu ta taho da ta ɗauko ni.
Ya kuke da ita?
Gwaggo nata.
An ce akwai abin da ya same ki watannin baya, mene ne faru?
Ni dai tahiya an ka sun ka aike ni dai ban san ko su na ba, sun ka ɗauke ni sun ka ta can sun ka haɗa rawar sun haka ni sun ka ce kuɗi suka so ko nawa.
Suwa sun ka ɗauke ki?
Waɗanda masu shiga ƙauye, masu shiga ƙauyuka shiyan nan. Ni dai.
Dami sun ka ɗauke ki? Dami sun ka ɗauke ki?
Inda ƙas sun haka mu can wani gari na sai da mun ka nisa sannan sun ka kira sun ka samu cikin mota.
Sun ka sa ku cikin mota? Da itace sun ka zo ko kuma da bindigogi?
Da bindigogi dai sun ka zo.
Su kimanin nawa ne?
Wallahi gaskiya ban kako su nawa na, suna da yawa.
Ina sun Kun kai ku nawa?
Ba ni ɗaya sun ka ɗauka ba. Muna da yawa wallahi, ni ban tsaya lissahin ko mu nawa muke ba, kila dai mun hi mu 25.
Da kun ka kai ku, sun ka kai, ina sun haka ku?
Da sun haka mu can wani gari sun ka aje. Sun ka aje dai sun ka sahiya ta waye sun ka bayan duk abin da za a ba su. Mu dai ba mu abin ba su kuma an san su ko ba an san su ba. Amma mata ba su da yawa, maza sun yi yawa.
Tun yaushe da ke an ka je da ke daba su, shin cikin gari ne ko kuma ƙungurmin daji ne?
Ba cikin gari na ba, wani daji na.
Cikin me sun ka aje ku?
Cikin wani daji sun ka aje mu.
Ya dajin yake?
Sun yi mai gida babba na kuma.
Cikin ƙarƙashin itace ne ko kuma gida ne ginanne irin wannan?
Ba ginanne na ba. Cikin akwai haki akwai itace.
Cikin wurin. Kimanin kwanan ki nawa a wurinsu?
Wallahi dai na daɗe can don gaskiya karɓa ban shekara ba, kuma ko yanzu abin da yasa wasu sun ka kama an ka aza kuɗi sun ka tai an sassu ni kuma sun haka na daɗe sun ka ce in tai in bi su.
Lokacin da kina riƙe hannunsu waɗannan watannin da kin kai kusan shekara guda, a sun ce ina 'yan uwanki suke?
Duk sun min tambaya, ni ce 'yan uwana suna can, amma gaskiya ban da uwa ban da uba masu ansar sun ka ce ai ko da ma sun sani.
Fara maki?
Hawa na sun kai.
A mutum guda ko mutum nawa?
Wallahi mutum guda, suna da yawa. Ban dai san ko da hawa na ba.
To cewa sun kai za su aure ki ko kuma me sun ka ce maki?
Komi ba su ce min ba.
Ba mutum guda ke yin lalata da ke ba kenan. To kullum suka yi ko kuma dai ƙila akai akai suka yi?
Sai da mun ka daɗe can sannan sun ka fara yi, amma ba kullum suka yi ba.
Kin ce cikin waɗanda sun ka kama akwai mata ciki. To su fa matan su ma waɗanda sun ka kama?
Su wasu suna da abin su an anso su. Wasu ko ba wuri guda an ka aje mu da su ba.
Kenan baki san suna yi da kowa ba?
Ni dai ban san suna yi da kowa ba, sun dai ina cikin mutane sai da an ka kwanaki sannan sun kai san da cikinsu.
Ɗaki ɗaya can gidan can inda suka kwana sun haka ki. Cikin su babu mata?
Cikinsu akwai mata amma na tare da su.
Su ma matan su ne? Akwai yawanci idan 'yan bindiga sun kai garkuwa da mutum, za ki ga cewa manyan su suna hana a yi lalata da mata. Ke adabar da kun ka tahi ba ku yi ba ki fuskanci babu wanda ka hana in za su yi lalata da ke ya?
Gaskiya dai wasu sun ka su da sai sun taho 'yan tsito na. Kuma wasu ba nan wasu ka kwana ba. Wasu ɗaya na haka 'yan matasa matasa ka kwana nan, su kuma 'yan gudun manya ba su kwana nan.
Kenan su manyan ba su kai lalata da ke ba. Yaran to su manyan sun sani?
Mm.
To suka yawanci za ki ji cewa idan sukan ce idan sun haɗi miki sun ce ƙila idan kin ka haɗi sai sun maki wani abu.
Ta sun ka in haɗi sai sun kashe ni.
In kin ka haɗi ma?
In haɗa maki na tare da su.
Manyan su ko? Kenan ba da sanin suka maki ba. A yawanci idan sun kama mutane suna bugun su. Ke sun buge ki?
Mm. Da gaskiya sai da za mu taho na sun ka buga.
Dan me sun ka buge ki?
Kenan dai ba a ba su kuɗi na ba.
Wani irin bugu sun ka maki?
Gaskiya sun buga amma ba su bugan ƙwarai ba dai ba su ban kashin da har na kasa tahowa ba.
Ya magana sauran mutane wanda an kai garkuwa da su ba, su sun bubbuge su ko ba su buge su ba?
Gaskiya su tun ga hanya sun haka ba su kashi manya maza amma. Amma ba su bugi mata ba.
To akwai magana kashewa ha. Kin ga suna kashe wasu?
Ni dai tun da shiga suka suna hatuwa ban sani ba, ni kuma suna nan riƙe da ni. Kuma ba garin nan sun ka ɗauka ba.
Ba ki ta ganin sun kashe kowa ba?
Ni dai ban dai fahimci da sun kashe kowa ba tun da na taho ba tsaya ne wale a ban labari.
Bayan sun sake ki kun dawo gida, ya kin ka samu 'yan uwanki?
Ko wanda ya barka na rana ni kuma sai ka tattaho, ni dai ban da sa abin da aka ciki sai da an ka bata labari. Sai da ta taho mun ka taho wani gari da ita. Ta taho da ni na, ni dai ban san abin da aka ciki ba.
Yanzu me a gare ki? Me a gare ki? Me ya same ki bayan sun ta lalata da ke ya?
Ni ban san abin da ya samu ba.
Ma'ana an ce yanzu akwai wani abu da kike ɗauke da shi, mene ne? An ce yanzu akwai wani abu da gare ki, mene ne?
Ciki.
Wata nawa?
Dai da mun ka taho gobe Juma'a satin mu 4, da mun ka zo asibiti an kai shidda, ita an kai biyar.
Yanzu kenan ya shiga wata ma na bakwai.
Da mun ka to an kai biyar, yanzu watan mu 4 ran Juma'a.
Kun ci satin ku 4 dai ko?
Satin mu 4.
Yanzu ya ke kin taɓa yin aure?
Mm.
Hmm?
A'a.
A kina da wani wanda ke son ki a can ƙauyen ku?
Mm.
Ya san abin da ya same ki?
Mm.
Ya auren ki zai yi ko dai?
Ga alamun aure na zai yi.
To yanzu an sanar da shi halin da kike ciki?
Mm.
To me kika tunani an sanar da shi ya? Hmm?
Na dai ban sani, amma dai bai san abin da nika ciki ba.
Ma'ana me kika tunani an sanar da shi, zai ce ya fasa auren ki ne ko zai aure ki haka nan? Hmm?
Ina Allah so bai aure na.
Hmm?
Bai aure na haka nan.
Bai iya auren ki hakan nan. Hmm?
A rabu da shi lahiya.
Eh?
A rabu da shi.
To akwai wani da zai aure ki? Hmm?
Mm.
To ganin rayuwarki gaba ɗaya ta canza. Yanzu ya kika ji a zuciyarki?
Sun tarwatsa mini rayuwa, jin nika kamar in mutu.
Yanzu ina suturinki suke?
A'a.
Kaya. Waɗannan kalar kayan guda su ɗaya gare ki?
Su ɗaya.
Allah shi kyauta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.